Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Yusuf yaro ne wanda ya taso cikin ƙarancin gata daga cikin danginsa na Shuwa Arab da ya fito. Duk cikin 'yan uwan mahaifinsa, wato Malam Awal, shine wanda bai kai su ƙarfin samu ba. Sai dai a hakan yake ƙoƙarin rufa wa iyalansa asiri. Dangin nasa ba sa taimakonsa ko kaɗan, duk dan ya auro ɗiyar makiyaya Fulanin tashi, wanda mahaifin matar nasa, wato Inna Wuro, ya danƙa masa amanarta saboda mareniya ce ita, mamanta ta rasu a yayin da suke tsallake wani ruwa cikin tafiyarsu, a nan ajalinsa ya zo. Ta faɗa ruwan, sai dai gawarta aka ciro. Shi yasa da suka sauka a yankin Borno kusa da lambun Malam Awal, sai har da Buba ya nemi alfarma da Awal ya aure ta saboda ya yaba da natsuwarsa, shi kuma ya amince domin kallo ɗaya ya ji mata, ya ji ta kwanta masa a rai. To wannan auren shi ya haddasa ƙiyayya mai tsanani tsakanin mahaifin Yusuf da danginsa. Ƙiyayyar ta ci gaba da yaɗuwa har ta shafi bawan Allah Yusuf, wanda ƙaddarar samuwarsa ya haifar da lamarin. Kwatsam ranar aka waye gari da wata annoba ta kwalara, wanda a wannan ibtila'in Allah ya amshi rayuwar mahaifin Yusuf. Yusuf ya kuma zamowa maraya na haƙiƙa, ya zamo bare ware cikin dangi, duk wada tsananin kamar da yake da danginsa, amma bai sanya sun amshe shi sun dubi maraicinsa ba. Ganin haka sai ya tattara 'yan abin da mahaifansa suka bar masa, ya yi hijira daga mahaifarsa Borno zuwa garin Zaria. Lokacin shekarunsa 17 da haihuwa. Ya sauka a birnin ilimi, wato Zazzau, ba tare da ya san kowa ba. A nan bakin tasha ya kwana, da subahi ya bi bayan wani matashi da ya gani za shi masallaci. Bayan an idar da sallah, sai ya matsa kusa da yaron wanda bai wuce sa'arsa ba. Ya masa sallama, ganin ya amsa sai ya soma bashi labarinsa da kuma taimakon wurin zama. Yaron ya nuna tausayawa gare sa kuma ya amince da roƙonsa, amma ya tabbatar masa cewa shi ma almajiranci ya zo garin Zaria, amma rigarsu baya da nisa da garin Zaria. Shi ne bayan ya yi sauka sai Allah ya haɗa shi da wanda ya maida yake yi wa tsaron shago yana biyansa. Kuma ya ba shi ɗaki a cikin zauren gidan, don haka ya zo su ce ya gabatar da shi wurin mai gidan nasa, in ya amince sai su zauna tare. Sosai farin ciki ya kama Yusuf, kuma ya yi ta zuba wa sabon abokin nasa godiya mai suna Musa. Mai gidan Musa, wato Alhaji Bilyamin, ya amshi Yusuf da hannu bibbiyu saboda dama shi mutum ne mai tarin karamci. Yana da mata amma ba taɓa haihuwa ba, shi yasa yake da son ganin al'umma a gidansa. Ya san hakan zai riƙa ɗebe wa matarsa kewar rashin haihuwarsu. Rayuwa ta miƙa inda Yusuf da Musa suka zamo tamkar 'yan biyu, dan duk inda ka ga ɗaya to tabbas za ka gan shi a tare da ɗan uwansa. Yara ne masu hazaƙa, sun riƙe gaskiya da amana. Sosai Alhaji Bilyamin ke alfahari da su, ya mai da su tamkar ƙannensa na ciki ɗaya. Shi yasa ma da ya fahimci Yusuf ya yi ilimin boko dai, ya nema wa Musa makarantar yaƙi da jahilci, dan shi ma ya sami ilimin gishirin duniyar nan. In ya so sai su jarabawa kammala gaba gaba da firamare, ya sanya su a jami'a ko da diploma ne su samu. Hakan ko aka yi. Musa ya soma halartar makarantar yayin da Yusuf yake taimaka masa, sannan kuma da dare suna ɗaukar karatun littattafai tare da mai gidansu wurin wani babban malami. Domin samun ilimin lahira da duniya shine babban madogarar gina tubalin rayuwa. Sai kuma a daure a yi aiki da su a cikin muhallin da suka dace. Cikin ikon Allah, Musa da Yusuf suka samu nasarar shiga jami'a ta ABU da ke Kongo, inda suke karantar business, domin shine burinsu zamowa hamshaƙen 'yan kasuwa. Alhaji Bilyamin ya yi rawar gani cikin rayuwarsu don shine komai nasu. Sosai suka mai da hankali don bawa mara kunya, kuma kakarsu kuma hakarsu ta cimma ruwa tunda har suka yi nasarar kammala diplomar, ba su haɗu da carry over ko sau ɗaya ba. Manyan shaguna alhajin nasu ya buɗe masa a kasuwar saboda gari, suka ci gaba da kasuwancin hankali kwance. A wani yammaci da suka ziyarci rigar su Musa ne, Yusuf ya haɗu da ƙanwar Musa mai suna Aishatu. Ba tare da yin ƙauran baki ba, ya ce yana son ta da aure. Mahaifan Musa suka amince ba tare da wani cece kuce ba. Dama an kusa bikin Musa, sai aka ce a haɗa kawai, inda shi kuma zai auri ɗiyar baffansa mai suna Juwairiya. Wurin ɗaurin auren ne Alhaji Bilyamin ya tasa masu nasabar Musa, domin ɗansu Musa bai taɓa ba su labarin waye Yusuf ba. Duka tunaninsu ƙanin matar Alhaji Bilyamin ne. Wannan jin ko waye Musa ya sa suka gano ɗan ‘yar uwarsu Inna Wuro ce da mahaifinsu ya ba da aurenta a garin Borno, kuma ba su sake waiwayenta ba har mahaifin nasu ya koma ga mahaliccinsa. Ranar Yusuf ya ga gata wanda bai taɓa zaton zai samu ba. Suka yi ta bashi haƙuri akan watsi da suka yi da shi.
Shi farin ciki ma ya hana shi ganin laifinsu. Ana kwana na filfili yayi don nuna godiyarsa ga mahalicci Allah subhanahu wata'ala. An kammala bikin lafiya, aka kawo amare garin Zaria. Gidan Alhajin aka soma kai su bayan sun kwana 2 an kammala shi ma shagalin anan, sai matarsa Maimunatu ta yi masu jagora zuwa gidan da Alhaji Bilyamin ya saya masu ya mallaka musu kyauta halas malak, inda kowa ya mallaki ciki da falo da kuma toilet, sai kicin nasa a gefe da makewayi again. Daga can ƙarshen gidan kuma gidan na ɗauke da filin tsakar gida mai yalwa. Zama ne suke yin sa bisa amana da gaskiya, domin duk tushe ɗaya kuka fito, kuma amincin da ke tsakanin mazajen nasu ya taka rawar gani cikin lamarin. Duk da su ma matayen aminan juna suke, sai abin ya tafi cikin ban sha'awa. Sun yi babban rashi domin dare ɗaya Allah ya amshi rayuwar mai gidansu wanda ya zamo jigonsu ta kowane fanni, wato Alhaji Bilyamin. Sun yi kuka mara iyaka har suka fawwala wa Allah, suka ci gaba da yi masa addu'a. Daga nan dangin marigayin suka amshe komi nashi, dan dama dukiyar suke wa hari tun can. Mahaifin Musa ne ya sai da shanunsa da kuma wanda yake mallakin mahaifiyar shi, shi Yusuf ɗin. Ya raba masu biyu suka ci gaba da juyawa cikin ikon Allah. Sai gashi sun zamo hamshaƙan 'yan kasuwa kamar yadda suka yi buri. Lokacin matayensu duk sun hayayyafa, matar Yusuf yaranta uku, Hamza da Habibu tare da Sadiya. Yayin da ita ma matar Musa take da uku, Jabir, Dija sai Aminatu. Hamza shine babban su, dan sai da ya kai shekaru 5 da haihuwa sannan aka haifi su Jabir da Habibu, wanda tserayar su kwana 3 ne inda Jabir ya bawa Habibu. Daga nan sai aka samu Dija bayan haihuwar su Habibu da wasu shekarun. Dija na da shekaru 4 aka kuma haihuwar Aminatu da Sadiya, wanda aka haife su rana ɗaya. Domin Sadiya da Sibahi aka haife ta, Aminatu kuma da yamma. Sai suka taso tamkar 'yan biyu, sai dai Sadiya ta fi Aminatu haske saboda zuriyan Shuwa Arab ta fito, amma dukkaninsu suna kama da juna. Dan da ka gansu ka san jini ɗaya ne su. Rayuwa ta miƙa, lamura sun canza kamar yadda Alhaji Yusuf da Alhaji Musa suka zamo dattijan hamshaƙan 'yan kasuwa, yayin da yaransu suka maye gurbin samartakar. Hamza ya ɗauko halin haƙuri da kawaici irin na kakansa Malam Awal, yayin da Habibu da Jabir suke da zafi, musamman Habibu, amma sai aka yi nasarar yana jin maganar yayarsa Hamza. Duk in ya ɗau zafi daga Hamza ya yi masa magana zai huce, amma dai in har ya rantse akan abu to ba zai taɓa rusunawa ba. Yayin da Jabir ya zamo kafaffe, don ko me Hamza zai ci da shi sai in ya so zai rusuna akan abin da ya so. A ɓangaren 'yan matan kuwa, Dija ta fi su kawaici, yayin da Sadiya kuma ta fi su haƙuri. Aminatu ce mai zafin su, amma tana da saurin sauka, san bata da riƙo. Hamza da Habibu 'yan kasuwa ne, don su ma burinsu shine su gaji mahaifansu. Jabir kuwa shi ma'aikacin banki ne. Alhaji Yusuf da Alhaji Musa sun yanke shawarar haɗa yaransu aure, kuma yaran ba su bijire masu ba. Sun tsayar da lokaci cewa da zarar Sadiya da Aminatu sun samu hutu za a yi biki, don suna karantar medicine ne a na ABU Zaria. Yayin da Dija ta kammala NCE nata har ta soma koyarwa a makarantar 'yan mata na gwamnati na nan kusa. Lokacin hutun su na yi aka sha shagalin biki. Bayan bikin da watanni 3 iyayen suka tafi yi wa dangi bangajiya a riga. A hanyar ta dawowa ne suka yi hatsarin mota duk suka rasu. Alhaji Yusuf kawai ya rayu, shi ma ya samu matsala a kafarsa, inda ya zamo sai da keken guragu yake amfani. Lamarin da ya gigita zuri'ar, al'amarin ya sanya Dija yin barin ciki wanda yake cikin watanni 2. Ya tashi hankali sun gansa, amma da yake sun hori da ilimin Islama sai suka haƙura cikin lumana, suka mai da hankali wurin yi masa addu'o'i. Shi kuma Alhaji Yusuf suka maido shi gidansu suna ba shi kulawa na musamman. A koda yaushe in dai suna gida to a wurinsa za ku same su, yana ba su labarai masu cike da ilimomi tare da nusar da su gudun duniya da ruɗanin cikinta. Dija matar Hamza ne ta kuma samun ciki. Murna wurin zuri'ar har ya zarce mai karatu haskowa. Lokacin haihuwa na yi aka samu namiji wanda ya ci suna Muhammad Asim. Daga haihuwar Asim sai da aka samu shekaru 4 sannan aka samu Abdul Alim, wato Aminatu matar Habibu ta haifa. Nan ma sun yi murna mara adadi. Sadiya dai matar Jabir da alama rabanta na nesa. A wani dare Sadiya ta tashi don yin nafila, ta yi arba da mijinta cikin shigar baƙaƙen kaya, yana ɓoye bindiga a ƙugunsa.
Iya firgita ta yi sa, don haka ta cakume shi ta hana shi fita. Sai ya gaya mata inda za shi kuma da sabon sana'ar da ya suma bayan aikin banki. Tun yana ganin abin mai sauƙi ne har lamarin ya sha kansa, domin rikice masa tai sai ya sanar da ita gaskiya ko ta haɗa shi da Alhaji, don haka suke kiran Alhaji Yusuf. Ba kunya yake sanar da ita wai abokinsa Haladu ne mahaifin Barista Akil ya kira sa ya zo gidansa ya samu labarin barayi sun ce za su kawo ma gidan nasa samami, wai ya zo ya taya shi kare kansa da iyalansa. Baki buɗe take kallonsa saboda takaicin gaulancinsa. Cikin kodaren suka dangana da falon Alhaji ta sanar da shi komai. Shi ma ya taso Hamza da Habibu don su taya shi cin sokancin Jabir. Ai kam ranar Jabir ya ga hauka don kace-kace suka yi masa tare da ƙwace bindigar, sannan suka ce babu shi babu Haladu domin ba mutumin arziki ba ne. Shi kuwa Haladu ya haɗa plan ne in Jabir ya zo 'yan sandan da ya yi haya sukar masa wuta. In gari ya waye sai a fidda rahoton fashi Jabir ɗin ya je masa. Polis suka tashe shi aiki. Ya haɗa plan ɗin ne duk dan yana son Sadiya. Alhali yana da tasa matar har da ƙaruwar aure sun samu. Tsabar son zuciya kawai da kururuwar sheɗan yasa ya sanya wa matar abokinsa idanu da matai sai ta zama mallakinsa. Ya so da plan ɗin nasa ya yi aiki sai ya auri Sadiya hankali kwance, dan ya san za a bashi saboda abokin marigayin mijinta ne shi. Sai dai Allah bai bashi iko hakan ya faru ba. Haka suka ci gaba da rayuwa. Haladu ya zame masa barazana domin ya soma ɗora Haka suka ci gaba da rayuwa. Haladu ya zame masa barazana domin ya soma ɗora Jabir a hanyar banza ta son kuɗi duk da rufin asirin da suke ciki. Ranar da Alhaji ya kira Haladun har gida ya masa iyaka da Jabir. Ashe abin ya ɓata mashi rai. Cikin dare ya hau 'yan daba suka yi wa Alhaji mugun doka wanda ya yi ajalinsa. Har suka yi suka gama babu wanda ya sani cikin 'ya'yansa. Sai da subahi suka ga aika-aikar. An yi bincike har an gaji amma ba a gano wanda suka yi wa dattijon arzikin kisan gilla ba. Hakan aka haƙura. Amma bayan wasu watanni sun gano da sa hannun Haladu ta bakin 'yan daban da ya haya. Amma sai Hamza ya ce a bar zancen, ya yi wa kansa ne in har da gasken shi ɗin ne. Sun ci gaba da rayuwa cikin walwala. Suna kuma yi wa mahaifarsa addu'ar samun rahamar Ubangiji mai ɗorewa. Abota Haladu da Jabir ya dawo wanda Hamza ya yi iyayensa don ya raba su, amma Jabir ya nuna bai isa ba. Habibu ne ya buɗe masa wuta har ya janye kamar gaske, ashe likimo ya yi masu. Suna nan a tare kuma har ya soma koya masa harbi da bindiga tare da jan ra'ayinsa akan shiga ƙungiyar 'yan fashi da makami. Amma dai Jabir ɗin ya ƙi bashi haɗin kai ganin yana son sanar da 'yan uwansa labarin. Sai ya haɗa masa wayo ya ce ya zo ya raka shi Kano. Ba tare da fargabar komi ba ya amince. Duk da rana akwai aiki amma haka nan ya watsar ya bi shi yayin da ya ce wa matarsa ya tafi. Wai wani aiki ne a garin Kano. Ita kuma ta sanar da su Hamza. Habibu na jin da Haladu zai tafi ya bi bayan su don ya hana shi zuwa, amma sai ya tarar da sun wuce haka nan ya dawo ransa a jakule. Hamza ne ya ta bashi baki har ya samu sassauci. Duk halin da Jabir yake ciki, ƙaninsa Umma da Ami ba sa jin ƙannansa Ummi da Umma da Ami ba sa jin daɗin sa, amma ba yadda za su yi da shi sai addu'a akan Allah ya dawo da shi hanya ya gane gaskiya. Yinin ranar Momi Sadiya cikin faɗuwar gaba ta yi sa ga wani zazzaɓi da ya rufe ta da yammacin, shi ya haifar da yin baccinta da yin sallar isha'i. A ko cikin daren Haladu ya aiwatar da nufinsa akan Jabir. Bayan ya hilace shi sun fita operation a bakin arewa da ke cikin birnin Kano, sai ya sanya police wanda ya yi haya suka buɗa wa Jabir wuta a take ya ce gagarin kunan, shi kuma da abokanansa suka gudu. A labaran safe ne Abba Hamza ya ci karo da baƙin labarin wai daren jiya 'yan fashi sun shiga Arewa Bank, amma police sun yi nasarar harbe mutum ɗaya cikinsu yayin da sauran suka arce. Fuskar Jabir cikin jini ya bayyana. Cike da rawar jiki Abba ya nufi side ɗin Momi Sadiya ya same ta kwance tana kuka. Ko da ta gan shi sai ta rungume shi tana sanar da shi gabanta ne ke ta faɗuwa tun jiya, shine ta ji kuka kawai take sanyi. Rarrashinta ya cikin dauriya bayan ya ga ta ɗan samu natsuwa sai ce ta biyo shi. Suna shiga falonsa suka tadda Abu Habibu da Umma Dija tare da Ami Aminatu suna kuka mai ɗaga hankali. A nan Momi Sadiya ta samu labarin abin da ke faruwa. Yanke jiki ta faɗi jini ya ɓalle mata. Asibiti suka nufa da ita cikin ikon Allah. Aka samu cikin bai fita ba. Dan sai a lokacin ma suka san tana da ciki. Sai dai bata cikin hayyacinta. A haka suka bar wasu Ami ita, su kuma suka tafi Kano dawowa da gawar Jabir. Bawan Allah ya yi jama'a sosai.
Sai da kwana 3 da rasuwa sannan Sadiya ta dawo hayyacinta. Ta yi kuka iya kuka, wanda sanadin lamarin ne ta samu da hawan jini. Ita ma Umma wannan sanadin ya sa ta samu hawan jinin. Haka nan ta ci gaba da rayuwa, 'yan uwanta suna ba ta kulawa tamkar za su maida ta ciki, haka suke ji. Haka suna son abin da ke cikinta tamkar ba su taɓa haihuwa ba. Ta yi mugun sabo da yaranta Asim da Abdul, amma sun fi ɗasawa da Asim, ko don sun fi yin kama da juna ne, shi yasa shakuwar ta fi yawa. Haka iyayen suke hasashe. Alhaji Haladu bai waiwayi gidan ba sai da ya lissafa lokacin fita ta kabar Sadiya, sannan ya zo yana baza babbar riga. Ba kunya ya soma maganar neman auren Sadiya, sannan daga baya ya yi masa ta'aziyar Jabir. Akam ya ga hauka wurin Abbo, domin dukan kawo ƙaya masa. Da ƙyar al'ummar unguwa suka ƙwace sa, lamarin da ya harzuka sa ya biya yaran unguwa kuɗi suka soma kiran gidansu da gidan ɓarawo. Akan dole suka yi hijira daga Zaria zuwa garin Kaduna tare da dukkanin harkokinsu kuwa. A nan kuka kawo ƙarshen alaƙarsu da Alhaji Haladu. Lokacin da yaran suka nemi sanin dalilin kiran gidansu gidan ɓarayi, sai suka sanar da su haushin dukan da Abu ya yi wa abokin Daɗi Jabir ne, shi ne ya masa sharri da cewa su ɓarayi ne. Da yake yara ne sai ba su tsananta bincike ba. Mami Sadiya ta sauka lafiya, inda ta samu ɗiyarta mace mai kama da ita sak. Bayan sun dawo gida, an kwanta cikin nishaɗi, sai kawai cikin dare ciwon ciki ya kama ta. Kafin gari ya waye ta koma ga mahaliccinta. Sai dai kafin ta rasu ta ba wa Ammi kyautar ɗiyarta, ta haɗa ta ta shayar da su tare da abin da za ta haifa, kuma ta ce a sama yarinyar sunan mahaifiyarsu, wato Juwairiya. Sannan idan ta rayu har ta kai munzalin aure, to a aura wa Asim ita, don shine burinta. A ƙarshe ta cika da kalmar shahada. Firgicin rasuwarta ya sanya Ami kamuwa da lebo. Zuwa yammaci ta haifi ita ma ɗiyarta mace. Ga kukan rashi kuma ga murnar samun ƙaruwa har biyu. Haka ta haɗa su biyun take sharewa tamkar tagwaye. Amira, Juwairiya da kuma Amila, wato sunan mahaifiyarsu Momi Sadiya ta ci Aishatu. Kuma sai Allah ya ɗauki son so mai tsanani na Amira ya ɗora wa mahaifar nasu. Ba sa son jin kukanta tun tana jaririya. Tsanarsu da juna ya soma ne sadda Asim yake koya musu lesson, inda Amira ke wuce inda ya ce ta tsaya, shi kuma ya buge ta, sai ta soma tsanarsa tun daga nan. Shi ma sai ya soma jin haushinta da iyayenta na son ta nuna tafi malamin ta iya. Sai da su Amira suka shiga JSS2 sannan Allah ya ƙara ba wa Umma haihuwa, inda ta haifi twins, dukkaninsu maza, Seb da Sadiq kenan. To masu saurare, a nan.